Ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu namu na wannan littafi mai albarka na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wal mabadi wa tahziri min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 61 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 10 ga watan Zulqa'ada, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan 5 miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu satin da ya riga ya gabata, har yanzu dai muna cikin tahziru Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ar-raza'il wal masawi, wasu abubuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gargaɗi a kansu na daga munanan ayyuka da kuma abubuwa wanda suke marasa kyau guda 15, wanda a satin da ya gabata mun tsaya akan abu na biyar, wanda shine gabar da muka tsaya a kanta, shine alkhiyanatu, ha'inci a musulunci, da kuma abin da aka bayani na daga abin da ya shafi wannan ha'inci, ayoyi da hadisai da aka kawo a wannan ɓangare. A yau abu na shida shine al-ifsadu bainan nas. Al-ifsadu bainan nas, abin da ake nufi da shi shine lalata tsakanin mutane, rusa alaƙan mutane, shine annamimatu. Annamima, akwai annamima, akwai alghiba a larabci. Annamimatu shine annamimanci, munafunci kenan. Ka ɗauki zancen wani ka kai shi wajen wani, musamman mummunan zance, don ka lalata alaƙarsu, don ka mai raba tsakaninsu, zumuncin da suke da alaƙar da suke mai kyau ka lalata ta. Sannan akwai alghibatu, shine cin naman mutum da ambatan munanan ayyukansa, musamman idan baya nan, alghiba ke. To alifsadu bainan nas, rusa tsakanin mutane ko lalata abin da yake tsakanin mutane da suke alaka mai kyau, wanda shi ma na daga cikin munanan ɗabi'u da kuma manyan zunubai, wanda malamai suna lissafa shi daga cikin alkaba'ir, munanan amana, manya-manyan zunubai. Ba'adun nasi yas'a bil ifsadi bainan nasi wa zara'il adawati fi qulubihim. Mala yake cewa wani sashi daga cikin mutane suna ƙoƙari, suna kai komo, suna yin duk wata hanya da za su bi domin mai lalata alaƙar da take tsakanin mutane da kuma shuka abin da yake adawa da take a tsakaninsu, abin da zai kawo rarrabuwa kan mutane da kuma rusa alaƙarsu. Mutane suna yin wannan ƙoƙari din, shine wa zar'il adawati fi qulubihim, da kuma shuka wannan adawa a cikin zukatansu.
Wala yadri annahu bizalika yata'arradu li ghadabillahi wa sukhutihi. Mala yake cewa bai sani ba dalilin yin hakan, wannan aikin da bawan Allah yake aikatawa yana bujirarwa kansa abin da yake fushin Allah ne, da kuma me abin da Allah yake fushi da shi, da kuma Allah yana jin haushin wannan, Allah baya son wannan, kuma yana bujirwa kansa fushin Allah ne. Saboda me? Wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata qattatun, wanda yake mai annamimanci ba zai shiga aljanna ba. Wal qattatu huwa an-namamu allazi yanqulu al-kalam bainan nasi bi qasdi al-ifsadi bainahum. Shi al-qattatu shine mai annamimanci wanda yake ɗaukar zance da yake tsakanin mutane da niyyar mai rusa tsakaninsu da alaƙarsu da lalata abin da yake tsakaninsu. Al-ifsadu bainan nas, wannan shine annamimanci wanda ayoyi da yawa sun yi magana akan haramcin wannan, kamar inda Allah yake cewa hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin azim.
Yani.
Allah yake cewa wanda ya zamto mai zumɗe, mai tafiya da annamimanci, mai ɗaukar zancen wane da wane ko zancen wannan ya kai wajen wannan, shine hammazin masha'in binamim. Wata Allah yake cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani abu da bawa zai furta na zance face a tare da shi akwai mai kiyayewa a bujire da shi, mala'ika da wanda yake rubuta ɓangaren, ma'ana ɓangaren dama a rubuta alkhairinsa da kuma ɓangaren hagu a rubuta sharrinsa. To shine raqibun atid. Shi yasa a wannan ruwa aka ce la yadkhulu jannata qattat. Qattat shine namam. Wata ruwaya ta zo da la yadkhulu jannata namamun din a cikin ruwayar Bukhari da Muslim. Ya zo a cikin hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhu wanda yake nuna maka illa da kuma sharri na annamimanci. Yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana ya wuce ta wajen wasu kaburbura guda biyu, sai ya ce lallai tabbas waɗannan kaburbura guda biyu ana musu azaba. Ba wani abu wanda yake mai girma, ba wani abu ne mai girma yasa ake musu azaba ba. Malamai suka fassara da cewa ba wani abu ne mai girma yasa ake musu azaba ba wanda zai musu girma wajen bari, abu ne mai sauƙi in sun so za su iya barinsa. Wasu kuma suka ce a'a, a wajen mutane ne suke ganin ba abu ne mai girma ba, amma a wajen Allah kuma mai girma ne. To shine sai maza Allah yake cewa ɗaya daga cikin su yana tafiya da annabimanci, ya ɗauki ma'ana zancen wannan ya kai wajen wannan, ya ɗauki zancen wannan ya kai wajen wannan, musamman mummunan zance ake magana. Shi kuma ɗayan baya suturta daga fitsari, baya tsarkaka daga fitsari. In ya fitsari baya yin tsarki mai kyau, baya bari ya gama ɗigewa ya tsarki mai kyau, wanda in ya gama wannan fitsarin nasa in ya tashi raguwa zai zubo sai ɓata masa kayansa. To shine dalilin da yasa ake musu azaba waɗannan mutane guda biyu. Muhallin shahid shi wannan wanda yake yamshi bin namima din shine al-ifsadu bainan nas. Sannan a cikin wani hadisin, a cikin hadisin Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ala unabbi'ukum mal'aduhu hiya namima alqalatu bainan nas. Manzo Allah yake cewa shin yanzu ba zan ba ku labarin abin da ake nufi da al'aduhu ba? Al'aduhu shine annamimanci, faɗar magana da take tsakanin mutane, a ɗauko zancen wannan akai wajen wannan, a ɗauko zancen wannan akai wajen wannan. Wannan bai halatta ba a musulunci. Shine al-ifsadu bainan nas. Daga cikin al-ifsadu bainan nas shine giba, annamimanci, wanda ake ɗaukar zantukan mutane, ma'ana mutum burinsa kawai ya rusa alaƙar mutane guda biyu wanda suke alaƙa mai kyau, wanda akwai alaƙa tsakaninsu, alaƙa mai kyau. Malamai suka ce ita annamima ko kuma al-ifsadu bainan nas yana daga cikin abin da yake sharri da kuma ɓarna Kuma dalili ne da yake janyo gaba da adawa da ƙiyayya da alfasha. Dalilin me? Wannan al-ifsadu bainan nas. Kuma shi ne za a ɗauki zance mummuna na wannan mutumin a kai shi wajen wannan, a ɗauki wannan a kai shi wajen wannan. Ko kuma a'a, ba ma wai iya mutum ba ne, wannan ƙabila ta ɗauki zancen wannan ƙabila ta kai wajen wannan ƙabila, ko kuma a'a, wannan jama'a su ɗau zancen wannan su kai wajen wannan jama'a. Duk yana iya ɗaukar wannan, ba sai mutum ɗaya ba. Ko wannan ƙasa su ɗauki zancen wannan ƙasa su kai, ko wannan jiha, ko wannan ƙaramar kuma, haka dai. Dan dai me? A haɗa tsakaninsu su yi rigima, a samu tashin hankali, wannan gari zuwa wannan gari, wannan mutumin zuwa wannan mutumin. Dalilin me? A raba tsakaninsu, a sa rigima tsakaninsu. Allah ya ce wala tuɗe kulla hallafin mahin hamazin masha'in binami mana'in lil khairi mutadin asim. Saboda haka wannan shine al-ifsad bainan nas. Allah ya faɗa a cikin wata aya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Hakika a tare da ku akwai masu kiyayewa, kiyaye ayyukan bayi, kiyaye abin da bayi suke aikata, suna rikodin, suna rubutawa. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, sun san abin da kuke aikata, duk suna rubuta. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira, ya faɗa alkhairi ko ya shiru, shi ya fi masa alkhairi. Kuma wannan hadisi ya shiga komai, ba hadisi ne mai faɗi, hadisi ne mai ma'ana. Ana nufin cewa duk abin da za ka faɗa in dai ba alkhairi ba ne kai shiru. Musamman ana magana akan annamimanci, kaga annamimanci ba zance ne mai kyau ba, kama bakin ka, kakka ɗau zancen wani kai wajen wani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kakka faɗi sharri akan ɗan uwanka, ko ka ɗauki zancensa mummuna ka kai wajen wani, shi ma ka ɗauko zancen wannan ɗin ka kawo wajen wannan. To shine falyaqul khairan ɗin aw liyasmut. Saboda haka wannan shine al-ifsadu bainan nas. Sannan yana daga cikin hadisin da Muslim ya fitar da shi, hadisin Abi Huraira radiyallahu ta'ala an, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ya ce tuftahu abwabul janna yawmal ithnain wal khamis fayughfaru likulli man lam yushrik billahi shay'a min rahmatillahi. Saboda haka aka ce ana buɗe ƙofofin aljanna duk ranar Litinin da ranar Alhamis, sai a gafarta wa duk wani wanda baya shirka da Allah a wannan ranar. Daga cikin rahama Allah da yalwatawarsa da gafararsa, sai gafarta wa kowa, duk wani musulmi, illa rajulun bainahu wa baina akhihi shahana, sai dai mutumin da ya zamto tsakaninsa da tsakanin dan uwansa akwai kiyayya da gaba. To banda wannan sai a ce su waɗannan bayan Allah ƙyale su, fa yuqalu unzura hazain hatta yastaliha, unzura hazain hatta yastaliha, har su uku. Sai a ce ku dakata, ku saurara waɗannan banda su a cikin gafarar da za a yi, har sai sun yi sulhu, har sai sun yi sulhu, har su uku. Saboda haka wanda yake nuna maka illar gaba da ƙiyayya. Ya kamata idan aka ɗauko zance aka kawo maka shi, ka yi bincike kafin ka yanke hukunci. Kar ka ɗau mutum da gaba, kada ka dinga jin haushin mutum ba tare da laifin da ya aikata ba. Ya kamata ka yi bincike ka gano gaskiyar al'amarin kafin ka yanke hukunci. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka imani, idan fasiki ya zo muku da labari, to ku tantance, ku yi bincike, kada ya zamto ba ku yi bincike ba ku zo ku aikata abin da za ku waye gari kuna nadama a kansa. Saboda haka kai da kake an ɗauko zancen wani an kawo maka, yi bincike, kakka yadda tukuna ka je ka bincika abin haka yake. Idan ya tabbata gaskiya ne, to saboda haka za ka iya yanke alaƙa da shi wannan bawan Allah in kaga ba za ka iya alaƙa da shi ba saboda akwai cutarwa, amma kuma ba za ku yi gaba kai da shi ba. Za ka yi masa sallama an haɗu, wa assalamu alaikum, wa alaikum salam, a gaisa shi kenan, ka yanke alaƙa da shi.
Ta kasuwanci, ta abota, ta menene, musulunci ya yarda da wannan. Ba dole sai ka yi mu'amala da kowa ba a musulunci. Idan ka yi mu'amala da wani ya cuce ka, ya zalunce ka, ya yaudare ka, ya ha'ince ka, za ka yanke alaƙa da shi, domin an ce la yaldagul mu'min fi hujr maratayn, ba a sukan mumini a cikin rami guda ɗaya sau biyu. Idan kai alaƙa da wani ya cuce ka ko ya ha'ince ka ko ya maka wani abu mara kyau, to za ka ɗauki darasi akan nan gaba ba za ka sake haɗa harka da shi ba. Amma hakan ba zai bayar ga me ka yi gaba da shi ba. In kun zo wucewa ku ƙi wa juna magana, za ka yi mai sallama, zai amsa maka sallama. Idan ya ƙi ma sallama, ka yi mai sallama, ka fita a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Domin gaba baya daga cikin abin da musulunci ya da shi, kamar yadda makaranta a wannan hadisin, duk ranar Litinin da ranar Alhamis ana gafarta wa dukkan musulmai, za a gafarta musu, sai dai mutane guda biyu da suke gaba da ƙiyayya a junansu, sai a ce ban da su, a ƙyale su, ba za a gafarta musu ba har sai sun yi sulhu sun daina wannan gaba ɗin. Wannan gaba ɗabi'a ce ta kafirai da Yahudawa, shine sai a yi ta gaba, a gaji gaba iyaye da kakanni akan abin da bai kai ya kawo ba. Mutum ya dinga gaba da ɗan uwansa, ko ba sa magana, ko suna ƙiyayya da sauransu. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata a lura da shi. Al-ifsadu bainan nas, lalata alaƙar da take tsakanin mutane ba abu ne mai kyau ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, mala ya faɗa a cikin littafi yake cewa laisa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha, baya tare da mu duk wanda ya rusa matsayin mace a wajen mijinta. Mutum ne zai je wajen wani mutumi sai ya dinga munana matarsa, ya ce matarka mutum ya banza ce, na ganta ta yi kaza ko ta aikata kaza, ta aikata kaza. Dan me ya raba alaƙar wannan miji da mata? Manzo Allah ce ba ni ba shi, baya tare da manzo Allah. Duk wanda ya je me ya lalata sifa da kuma me abin da yake matsayin mace a wajen mijinta. Mafulin mukhalafa shine zai ɗaukar mutumin da zai je me ya lalata matsayin miji a wajen matarsa, shi ma zai iya ɗaukar wannan. Bai halatta ba. Manzo Allah ya ce laisa minna, baya tare da mu. Wannan yana ɗaukar abin da yake alkaba'ir, duk zunubin da duk saɓon da za a manzo Allah zai ce wani baya tare da ni ko ba ni ba wani, to wannan yana daga cikin manyan zunubai wanda a musulunci bai mana yana daga cikin, ana lissafa cikin alkaba'ir, manyan zunubai. To shine laisa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha, baya tare da ni ko baya tare da mu, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya je ya lalata alakar mace a wajen mijinta. Amma allazi yakzibu al-islahin ko lil islahi falaysa fi'luhu muharraman liqawlihi sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda yake yin ƙarya saboda yin sulhu tsakanin mutane, wannan aikinsa ba haramun ba ne, domin an ce laisal kazzabu allazi ko laisal kazzabu billazi yasluhu bainan nas fayanmi khairan aw yaqula khairan. Ba makaryaci ba ne wanda yake yin sulhu tsakanin mutane ya tsirar da abin da yake alkhairi ko ya faɗi alkhairi. Kamar mutum ne zai suna gaba tsakanin wane da wane, saboda haka sai ka je wajen ɗaya daga cikin su ka ce wane yana gaishe ka, wane yana jin rashin daɗin abin da yake tsakaninku na gaba da kuke yi, ya ce yana gaishe ka kuma yana so ku shirya, kuma ba shi aike ka ba, kai ka tsara wannan don ka gyara alaƙarsu. Sannan ka dawo wajen wanda shi ma ka faɗi misalin wannan ɗin, to wannan ya halatta. Aka ce ba ƙarya ba ne wannan don ka yi sulhu tsakanin mutane guda biyu, wannan ba haram ba ne a musulunci. Laisal kazzabu billazi yasluhu bainan nas, ba makaryaci ba ne wanda yake yin sulhu yake gyara tsakanin alaƙan mutane guda biyu. Fayanmi khairan aw yaqula khairan, sai ya tsirar da alkhairi tsakaninsu ko ya faɗa alkhairi a tsakaninsu. Wani ya ce yana kaza da kaza da kaza, alhalin ba shi ya aike shi ba. Maimakon rusa alaƙan mutane, kamata ya ce kana haɗa mutane in suna ma'ana suna gaba suna rigima, bai kamata a ce kana rusa alaƙarsu ba. A musulunci har aka baka daman ma ka yi ƙarya dan me?
Ƙulla alaƙan mutane guda biyu da suke yin gaba, da suke yin rigima da junansu. Saboda haka wannan abu ne mai hatsari, al-ifsadu bainan nas. Malamai da yawa sun lissafa shi daga cikin manyan zunubai, domin al-ifsadu bainan nas shine yake ɗauka annamima, annamimanci, munafunci, haɗa wani da wani. Kuma wannan yana daga cikin manyan zunubai, baya daga cikin ɗabi'a ta mumini da kuma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine abu na shida a taƙaice, al-ifsadu bainan nas. Sannan abu na bakwai, at-tajassusu, shine bincike da kuma bin kwakwaf. Kullum mutum, abin da ake nufi da at-tajassus shine neman abin da yake laifin wani, neman kasawa wani. Kullum kai ta bibiyarsa, kai ta cin dunduniyarsa, kai ƙoƙari kake ka nemo abin da yake sharrin mutum da kuma kasawarsa da gazawarsa. Ba ka tuna alkhairinsa, ba ka kallon alkhairinsa. Ko da yana alkhairi 1000, a ce ya kuskure guda ɗaya, to kai wannan kake hangi. To shine at-tajassus, bincike, binciken kwakwaf akan mutane bai halatta ba a musulunci. Hafaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala hurmatin nasi wa khususiyatihim wa hazzara min al masasi biha wa intikakiha wa amara bi akhdhi nasi bi zawahirihim wa ikali bawatinihim ila Allah ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiyaye alfarman mutane wa khususiyatihim, da kuma abin da yake ya keɓance su. Wa hazara min almasasi biha wa intikakiha. Sannan manzo Allah ya yi gargaɗi akan taɓa abin da yake alfarman mutane, abin da yake mutuncin mutane, da kuma keta alfarman mutane. Manzo Allah ya yi gargaɗi akan wannan. Wa amara bi akhdhin nasi bi zawahirihim. Sannan manzo Allah ya yi umarni da a kama mutane, ma'ana a yi mu'amala da mutane da abin da yake zahirinsu, abin da ya bayyana a fili. Wa ikali bawatinihim ila Allah ta'ala, da kuma sallama da jingina abin da yake baɗinin su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya san abin da yake zukatan mutane sai Allah. Idan mutum ya bayyana alkhairi, ya bayyana nagarta, to a kyautata masa zato saboda abin da aka gani na zahiri a tare da shi. Ka ce ya yi ƙarya yake, dan mutane yake ko dan riya yake, mutum bai sani ba, wallahu alam, dan Allah yake ko ba dan Allah yake ba, ka kyautata masa zato. Duk wani musulmi in ya bayyana nagarta da abun alkhairi, a ɗauka da gasken, ka a dinga bin kwakwaf a ce anya wane ko wannan abun da gaske yake ko kuma ƙarya yake, sai an ta bincike, an ta bin duniyarsa. Saboda haka shine a tajassus. Allah ya ce wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maitan fakarihtumu. Allah ya ce kada ku yi bincike, sannan wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kada sashen ku ya gibar sashi, kada sashen ku ya dinga cin naman sashi. Shin yanzu ɗaya daga cikin ku yana so ya ci naman ɗan uwansa a mushe lokacin da ya mutu? A ce mutum ne gawon mutum za a baka ka ci, za ka so wannan? Kaga ba za ka so ba. A tajassus, kamar yanda malamai suka ci, yana daga cikin abubuwan da suka zo a cikin Alkur'ani, kuma daga cikin ɗabi'u munana wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, musulunci ma gaba ɗaya, yayi hani a kansa shi a tajassus. A Ɗabari yake cewa abin da ake nufi a ƙarƙashin ayan nan da Allah yake cewa wala tajassasu, shine wala ya ma'ana wala ya tatabbi'u ba'dukum awrati ba'd, kada sashen ku ya dinga bin al'aurar sashi, shine kuskuren sashi. Wala ya tatabbi'u ba'dukum awrata ba'd, kada sashen ku ya dinga bin abin da yake kuskuren sashi. Wala ya bahasu an sara'irihi, Ɗabari yake cewa kada ya dinga bincike akan abin da yake sirrinsa. Ya bi tagi zalika zuhur ala uyubihi, yana nema dan me aibinsa ya bayyana dalilin haka. Sai yake cewa walakin iqna'u bima zahara lakum min amrihi. Imam Dabari yake cewa sai dai Wadatu da abin da ya bayyana a gare ku na al'amarinsa. Wa bihi fahamidu wa zammu aw zammu, la ala ma ta'lamunahu, la ala ma la ta'lamunahu min sara'irihi. Yace da wannan abin da ya bayyana na bawan Allah da kuke gani a zahiri, ji Imam Tabari, to da shi za ku yi godiya akai, ku yabi mutum a kansa ko kuma a yi zargi a kansa. Amma ba wai abin da ba ku sani ba na daga abin da yake sirrinsa, abin da ya bayyana na alkhairi ku yabo a kansa, na shari ku yi zargi a kansa. Wanda shine wala tajassasu, abin da Imam Tabari ya fassara. Sannan Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa naha Allahu almu'mina an yatatabbi'a auratul mu'min. Yace ana Allah madaukin sarki ya hana mumini da ya bibi al'auran mumini, abin da yake sharrinsa da aibinsa. Mujahid yake cewa kuzu ma zahara lakum wada'au ma satara Allah. Shi kuma Mujahid ya fassara wala tajassasu, yake cewa ku ɗauki abin da ya bayyana a gare ku, ku bar abin da Allah ya suturta shi na bayan Allah, kada ku ce za ku bincike a kan shi. Wa ala ragmi minan nahyi an tajassusi illa anna ba'da suratin ja'iza li daf'i mafsada al-ajram wa himaya al-mujtami min al-mujrimin. Saboda haka wannan shine at-tajassus, bincike na kwakwaf akan abin da yake sharrin mutum da kuma kasawarsa. Sannan a tajassus yana zuwa a ɓangarori kamar haka, musamman ɓangarori da yawa. Akwai da tajassus a cikin rayuwar auratayya, bincike a cikin rayuwar auratayya, miji da mata, ka dinga shiga kana bibiya, kana neman me wani sharrin mijin ko matar, wanda shi ma bai halatta ba. Ko tsakanin miji da mata su dinga mai zargin junansu da bincikar junansu, binciken kwakwaf. Kamar misali shine miji ya dinga binciken matarsa da hujjar mai wai kishi, binciken da yake ya wuce kima, ya wuce addini. Saboda haka dalilin wannan sai ya zamto ya haifar da matsala, kuma haramun ne a shari'a haka akan miji ko mata su dinga bincike, ɗaya daga cikinsu ya dinga binciken ɗaya ba tare da wani abun da ya wajabta a yi binciken ba, haka kawai ana zaune lafiya, da mai mummuna na zato ga juna, domin su uzzan ne. Wannan muna na zato ne ga wanda kake zama da shi, ka dinga ganin cewa anya kowa ne muna zaune da shi kalau, a dinga bincike. Saboda haka wannan zai kai zuwa ga abin da yake rusa alaƙa auratayya da kuma mai rusa gidajen mutane da kuma lalata rayuwa ta auratayya ma gaba ɗaya, saboda mai rasa wannan abin da yake jin aminta da juna da kuma mai ma'ana nutsuwa da kuma jin cewa a shi aure Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkaru. Allah ya ce yana daga cikin ayarsa ya halitta daga gare ku matanku, ma'ana matanku a cikin ku aka halicce su, wanda danginku ne, wanda irin jinsinku ne za ku aura, litaskunu ilaiha, saboda ku zauna zuwa gare ta wannan matar taka, ka samu nutsuwa da zama da ita da aure, ma'ana auratayya tsakanin kai da ita. Sai aka ce waja ala bainakum mawaddatan wara, aka sanya abin da yake tsakaninku, aka samu ƙauna da tausayi. Inna fi zalika la'ayati liqaumin yatafakkaru. Saboda haka a cikin aure sai an samu mai ƙauna da tausayi, kada a dinga zargin juna a tajassus, wannan bai halatta ba. Mun kwakwaf kullum ka ce sai ka karɓi wayan matarka ka dinga shiga abubuwa, ko za ka gano wai shari tana waya da wani, ita ma ta dinga bibiyar wayarka tana kunno hotuna da sauransu, ko call wanda ka kira da irin wannan. Saboda haka bai kamata. Abin da ya bayyana a fili a aiki da shi, abin da yake na baɗini a bawa Allah subhanahu wataala. Iya abin da ya bayyana a kanka shi za ka yi hukunci da shi, na gyara kai mata gyara abin da ya bayyana na zahiri, na kuskure in ma tana yi a ɓoye tsakaninta da Ubangiji, kai bai halatta ka shiga tsakanin bawa da ubangijinsa ba. Saboda haka ko ka ce za ka bibi abin da yake sharrin mutum da yake ɓoyewa yake a ɓoye, bai halatta ba. Idan yana yi wata ran Allah zai tona masa asiri in dai mutum bai da gaskiya. Amma ka ce kai sai ka kwakwaf saboda wai kishi, Wannan ba kishi ba ne, musulunci bai yarda da wannan ba. Saboda haka shi yasa hadisin Jabir yake cewa manzon Allah ya hana mutum ya zo iyalinsa da daddare, domin wani lokacin zai iya ganin abin da yake abin da bai kamata ba. A lokacin da ba waya ba sauransu, mutum ne zai yi tafiya zuwa wata ƙasa ko zuwa wani gari, aka ce idan zai zo kada ya zo da daddare, ya zo da irin ranar nan ko da safe, domin yawanci mata a wannan lokaci sukan iya sakewa ba shiga mai kyau ba, ba a shishirya ba da sauransu. Amma yanzu za a iya sanar da su, in ka yi tafiya ka kira su, zan dawo ƙarfe kaza ku shirya, don ka same su tsaf tsaf cikin mai nutsuwa da sauransu. Ne a tajassus bai halatta ba. Sannan daga cikin a tajassus yana iya ɗaukar bincike da mutum zai yi ga ɗan uwansa, ya dinga leƙen abin da yake al'aurarsa. Aka ce al'aura shine kurakuransa. Shin hakan wai ta hanyar mubashara ne a fili yake dinga bibiyarsa kullum, ya ringa laɓewa ya ga wani me yake aikatawa, ko kuma me ya tafi ya dinga mai bibiya na wannan al'aurar tasa, ko kuma ka karɓi wani wayan mutum ka ce bari ka bincika ka nemo wane ma me yake a ciki, wane me yake aikatawa, wane me yake kaza. Duk wannan bai halatta ba, domin wannan zai kai ga me ka cutar da ɗan uwanka, kai masa wannan mummunan zato. Malamai suka ce daga cikin abin da a mummunan zato yake haifarwa, wannan kai tajassusi, bincike, result da yake samarwa ko yake haifarwa shine shi tajassusi dalili ne akan me raunin imani da kuma me a lalata abin da yake mutum yana da mummunan ɗabi'a mai yin wannan, da kuma wulaƙantar da lokaci akan abin da ba zai amfana da kai ba. A cikin abin da me ba zai cutar ba, ba zai amfana ba. Duba liman lam yashghiluhu aibuhu an uyubin nasi, wa wailul liman nasiya aibuhu wa tafragu li uyubin nasi. Haka Ibn Qayyim yake cewa madalla da wanda aibinsa ya shagaltar da shi akan aibin mutane, amma azaba ta tabbata ga wanda ya manta da aibin kansa yake bibiya aibin mutane. Haka ya kamata kullum ka dinga ganin kasawa kanka da kuskurenka, za ka dinga bibiya ba na wani ba. Wannan sai ya mantar da kai ka dinga bibiyar wane ma ya kuskure ko ya kaza. Kar ka dinga hangen kuskuren wani, ka dinga hangen abin da yake kuskuren ka da gazawarka da kasawarka. Wannan zai mantar da kai gaban mutane da bibiyar sharrinsu da kuma neman abin da yake kuskurensu. Domin hadisi yake cewa in tabata innaka in tabata auratin nasi afsattahum aw kitta an tufsidahu. Aka ce domin idan ka dinga bibiyar al'auran mutane, kurakuran mutane, to za ka rusa mutane gaba ɗaya. Duk mutane ba za su zamto nagari a wajenka ba, ko ka kusa da mai ka rusa su gaba ɗaya, kowa ba daidai yake a wajenka ba. Saboda haka wannan shine at-tajassus. Daga cikin maganar malamai akan at-tajassus akwai maganar Ibn Mas'ud, yake cewa aka zo aka cewa Ibn Mas'ud, aka ce wane ne gemunsa yake ɗigar da giya. Saboda haka sai Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa haƙiƙa an mana hani akan abin da yake tajassusi, sai dai abin da ya bayyana a gare mu za mu ɗauka mu aiki da shi. Ya ce bai kamata kawo wannan labarin wai wani an ga gemun sai na ɗigar da giya ba, itan ce kuma itan bace ya zo kusa ne. Mu dai abin da ya bayyana a gare mu, ko da giya ce misali take ɗiga daga gemunsa sha yayi misali, ya ce mu abin da muka ne mun gan shi yana sha ɗin, to shi za mu yi aiki da shi, amma abin da ya ɓuya ba za mu yi hukunci a kansa ba. Saboda haka mutane yana da kyau a kiyaye abin da yake tajassusi, bin kwakwaf. Wani yana cikin tafiya da wata ko yarsa ko matarsa da sauransu, sai a ce wani anya kuwa kaza kaza, a ta bincike wannan wa yake tare da ita, wani ma ƴar uwarsa ce, wani ma ƙanwarsa ce, wata ƴarsa ce. Haka dai da mutane sai su yi ta bincike su gano wai wace ce wace, wa isa ka wannan, kaga bai kamata ba. Saboda haka shine at-tajassus. Sannan Ibn Hibban yake cewa alwajibu alal aqili mubayana al'awam fil akhlaq wal af'al biluzumi tarki tajassusi An uyubin nasi, li'anna man bahasa an mankuna ghairi, ma'ana buhisa an mankuna nafsihi, warba ma qamma maknunihi ala bahasi ma maknunihi. Saboda haka yake cewa abin da yake wajibi akan mai hankali ya yi aiki da abin da ya bayyana na sauran mutane na ɗabi'unsu da ayyukansu, ta hanyar lizimtar barin bibiya da tajassusi da neman kwakwaf da neman kuskurensu da aibinsu. Wannan bai halatta ba. Shi ma a maganar da Ibn Hibban ya faɗa kenan a takaici. Ala ayati hala, ana nufin cewa a nan a tajassus haramun ne a musulunci. Bibiyar sharrin mutane da gazawarsu da kasawarsu bai halatta ba. Kowa ya shagaltu da kuskurensa. Wannan zai bayar ga me mutum ya gyara kuskurensa. Amma in kana ganin cewa kai kullum akan daidai kake, kullum daidai kake, baka da laifi, sharrin mutane kake nema, to zai bayar ga me ka dinga munana mutane zato da kuma mai faɗa da mutane kullum. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, mala yake cewa annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, innaka in ittaba'ta awratin nasi afsadtahum aw kitta an tufsidahum. Manzo Allah yake cewa idan ka dinga bibiyar al'auran mutane, to lalle zaka rusa su, zaka condemn mutane gaba ɗaya, ko kuma ya kusa da me ka rusa mutane gaba ɗaya, domin kullun sharrin su kake ta nema, kowa ba zai ma daidai ba, tunda sharrin kake duba, ba ka duba alkhairinsu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kullu muslimi ala muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irdu. Maza Allah yake cewa dukkanin musulmi akan musulmi haramun ne waɗannan abubuwa guda uku. Damuhu, jininsa, bai halatta ka zubar da jinin ɗan uwanka musulmi ba, ko yankarsa ko ji masa rauni, mafi girma a ce ka kashe shi. Haramun ne ka taɓa jinin ɗan uwanka musulmi. Sannan wa maluhu, da dukiyarsa, ta hanyar sata ko damfara ko ƙwace ko yaudara ko cuta, duk wannan bai halatta ba. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, haka Allah ya ce kada ku ci dukiyar da take tsakaninku da barna da abin da yake ba daidai ba. Saboda haka wa maluhu, bai halatta ka ci dukiyar dan uwanka musulmi ba tare da yardan ransa ba ko da jin daɗin ransa ba. Wa irduhu, mahallin shahid kenan, wa irduhu, da mutuncinsa. Taɓa mutuncin wani bai halatta ba. Mu kyautata wa junanmu zato a koyaushe. Kada ka dinga bibiyar sharrin mutum kamar yadda ake samun rafid ko rawafid, rafida kenan. Su kullum suna bibiyar sharrin sahabbai da abin da yake kuskuren su, wanda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da shi. Wata aya Allah ke cewa laqad taballahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansari allazina taba'uhu fi sa'atil usra min ba'di ma kada yazi qulub fariqin minhum summa taba alaihim. Saboda haka Allah ya ce ko sun yi kuskuren ma ya yafe musu, an musu bishara da aljanna tun suna rayu. As-sahaba kulluhum udul, sahabbai dukkanin su adalai, ba wani wanda ba adali ba. Saboda haka kuma su alkhairin su da falalarsu ya rinjayi sharrin su. Za a samu sun yi alkhairi 1000 misali, a samu kuskure ɗaya biyu a matsayinsu na ɗan adam, ai ya kamata a manta da wannan, ba za a yi la'akari da wannan inda adalci kenan. Amma ba kullum ka dinga ko ka dinga binciko abin da yake sharran bayan Allah ba, musamman sahabbai. Duk wanda yake wannan ba zai sha ba, duk wanda yake wannan ba zai kyakkyawan cikawa ba. Saboda me? Kana bibiyar sharrin mutane da aibunsu, kana aibata su, kana cin mutuncinsu. To ƙarshe dama an ce abin da yake cin nama, musamman na malamai da kuma wanda suke sahabbai, wannan guba ne, sai ya yi tasiri akan mutum wanda yake wannan, za ga yayin mummuna cikawa saboda taɓa bayan Allah. Saboda haka shine wa irduhu, da mutuncinsa. Idan za a ambaci sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su masu nagarta, a ambace su da alkhairi, a nema musu gafara Allah. Idan ba haka ba a yi shiru, domin su ne wanda suka gabace mu da imani da shiga musulunci. Su suka fara musulunta, suka zo da addinin musulunci, suka yi ƙoƙarin dakon me addinin musulunci da isar da shi zuwa ga sauran musulmai. Ba dan su ba za a musulunta, musulunci ma ba za ka same shi ba. Dalilin sahabbai da jajircewarsu Da sadaukar da ransu da dukiyarsu da komai nasu akan addinin musulunci da kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu rasa ransu, wasu dukiyarsu sun ba da ita gaba ɗaya da saboda me? Kare musulunci da kuma taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Da wa ake tunani ake faɗa, wa ake magana? Wannan su ne sahabbai, su ne na farko. Ko da wani zai shiga, to sai dai biyu bayan su. Saboda haka sahabbai mutane ne wanda suke masu daraja, masu mutunci, wanda a ambace su da alkhairi kuma a dinga karanta tarihin su domin mutane su ƙara gane girman su. Mutane da yawa ba sa karanta tarihin su. Ka je karanta tarihin Badar da Uhudu, irin gwagwarmayar da aka yi, za ka ga cewa wannan mutanen fa na daban ne fa, saboda abubuwan mamaki da ya faru da imani, su aljanna kawai suke hange irin wannan lokacin. Akwai wanda aka ce lokacin da aka yaƙi ya lokacin da manzo Allah ya ce kar sauka daga kan wannan dutsen Uhud, kun karanta a tarihi, ya ce mun yi nasara ko ba mu yi nasara ba, ya ba su position a lokacin yaƙi, ya ce wannan tsaya a nan, wannan tsaya a nan, wannan tsaya a nan. Ga shugabansu, shugaban wannan runduna ɗin, ya ce kar ku sake ku sauka, ko kun ga mun yi nasara ko an yi nasara akan mu, ku tsaya akan wannan dutse. Saboda haka ana cikin yaƙi, ana cikin yaƙi, sai suka ga cewa fa ga musulmai sun fara nasara a karan farko, nasara ta samu ga musulmai, sai suka yi yunkurin za su sauka daga kan wannan dutse. Saboda haka shugabansu yake cewa ina tana muku manzo Allah ya hana kar ku sauka, kar ku sauka. Manzo Allah ya ce kan mu ga wannan wajen ko da mun yi nasara ko an samu nasara akan mu. Ba su saurare shi ba. Saboda haka suka sauka, shi kuma da ƴan mutane biyu uku suka tsaya ba sauka ba. Shine Allah yake cewa minkum may yuridu dunya wa minkum may yuridu akhirah summa sarafakum mana isusiduna ko summa sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin 'alal mu'minin. Saboda haka lokacin da aka ci wasu daga cikin suna nufin duniya, wasu kuma suna nufin lahira, ganima suka hango suka ce bari su je su kwasa, tunda musulmai an samu nasara. Saboda haka a lokacin sai Khalid bin Walid ya kwafa ɗinsu, ya rufe su, ya dinga harban su da mashi kafin ya musulunta. Sai da aka yi musu barna mai yawa, aka kashe musulmi da yawa a wannan lokaci. Dalilin mai saba wa maganar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba ƙarƙashin wannan kissa malamai suka ce an nuna me illa saba wa manzon Allah da umarninsa, abin da ya haifar musu kai nadama kenan, aka yi musu barna. Mahalli sha abin da nake so in kai shine lokacin da aka samu nasara, to sai aka samu sahabin da ya kare manzo Allah da ake ta harbi, ake masa harbi, sai da bayan sai kata kata kaman bushiya da mashi, ko ina mashi ne a jikinsa, ya sadaukar da ransa don ya kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya dinga karewa, aka rurrufe shi, aka rufe manzo Allah, aka dinga harbinsa ta gaba da baya, ko ina harbi. Bayan an gama aka ciccire wannan mashin, aka ciccire, manzo Allah ya shafi jikinsa, a take na ya warke kamar ba a taɓa komai a jikinsa. Saboda haka wannan fa su ne sahabbai, kuma ka ce zaka zage su ka kwana lafiya, haka ba zai yi ba ko ba zai yi ba, ba zai yi ba. Saboda haka su ne wanda suka yi mai da jikinsu da ransu da dukiyarsu da komai don kare addinin musulunci. Saboda haka wannan tajassus bai kamata, haramun ne. Sahabi in zaka ambace shi, ka ambace shi da alkhairi, ko da an samu dan saɓani a tsakaninsu, mutane ne za su iya kuskure. Allah ya ce ya yafe musu, ina ruwanka, me naka kuma a ciki? Ko da sun yi kuskure, Allah ya ce in ma sun yi kuskuren na yafe musu. Maza Allah ya yi musu, an ba da bishara akan su yan aljanna ne tun suna raye. Kai waye ba gaya ma kai dan aljanna ne ko dan wuta ne? Ba ka da tabbas, kana rayuwa ne dai kawai tsakanin kaufuwar waja, kana fata kana tsoro, ba ka da tabbas. Ba wani wanda ya isa ya zo ya ce maka kai dan aljanna ne, wannan ya kare. Manzo Allah shi yake ba da labarin cewa wani dan aljanna ne. Karkashin idan Allah ya bashi labari a ce wani dan aljanna ne, wani dan aljanna. Amma duk wani wanda zai zo ya ce ya baka aljanna ko ya lamunce ma kai duk abin da ka so zaka shiga aljanna, wannan bata ne kuma yaudara ce, zai mana zai raba ka da abin da yake hanya Allah da ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tajassus. Kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Dukkanin musulmi akan musulmi haramun ne ya taba abin da yake dukiyarsa Da jininsa da dukiyarsa da kuma mutuncinsa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi manzo Allah yake cewa idza sta'azana ahadukum salasan falam yu'zal lahu falyansarif. Idan ɗaya daga cikin ku ya zo ya nemi izini a gida har sau uku ba a yi masa izini ba, to ya juya ya tafiyarsa, kada ya nace. Ya yi sallama, ya yi sallama, ya yi sallama. Dama al-istizanu salas. Idan kai sallama ka zo ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum rahmatullah a gida, ana so ka koma gefe, ka tsaya dab da ƙofa tsakiya kana hango gidan mutane. Baya daga cikin tarbiyyar musulunci. Gefe ake koma, dama ko hagu, sai kai sallama daga gefe. Idan aka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, ba idan na za ka shiga ba. Akwai isti'izan, neman izini. Bayan an amsa sallama, abu guda biyu ne: akwai sallama, sannan akwai neman izini. Idan aka amsa sallama sai ka ce ya shigo, to sai aka ce ka shigo sai ka shigo. Idan ba za ka iya cewa ka shigo, sai ka tsaya sai an ce ka shigo tukuna. Don wani in ka ce ya shigo ko ka shigo ko sai ka ce kar ka shigo, ka tsaya ko. Saboda haka sai ka tsaya, an ka san za a iya samun matsala in ka ce in shigo din, in aka amsa ma sallama sai ka tsaya har sai an ce shigo mana, shigo mana, to sai ka shiga. To aka ce idan ka nemi izini a gidan mutane bayan an amsa maka sallama, aka ce ka ce in shigo, in shigo, in shigo har sau uku ba amsa ba, to ka juya ka tafi. Wataƙila suna da uzuri, wani lokacin ka dawo. Kada ka dage ka nace ka ce sai ka shiga. Malamai sun yi istinbadin hukuncin kolin na waya, kira waya da ake, suka ce shi ma kamar neman izinin mutum kake in za ka kira shi a waya. Ringtone da yasa ka kirawo shi sau ɗaya, tana ta ringing, tana ta ringing har ya ƙare, to sai ka sake kira na biyu, ya tai ya tai ya ƙare, sai ka sake kira na uku, ya tai ya tai ya ƙare, to daga nan kaka sake kira. Kamar daidai da yake wannan ne, daidai da yake neman izini, kamar sallama kake mutum ya ɗauka ku magana ce. In kai uku yana da uzuri, wani lokacin ka sake kira. An gane ko? Ba mutum ya ta kira ba, miss call 10, 20, 30. Wannan baya daga cikin abin da yake abu mai kyau. Na? Eh, an yi mutuwa ko mara lafiya ko? Eh. Eh, to ai shine aka ce ka nemi izinin ka dan bashi ga. Idan ka yi ukun sai ka dan saba yan mintuna ko da yan lokuta ka sake kira. Wataƙila in ka sake kira zai iya ɗauka, amma ba kai ta yi a lokaci ɗaya kai ta yi. In dai ka ga bai ɗauka ba, to akwai uzuri, akwai wata dalura da ta sa bai ɗauka ɗin ba. An gane ko? Wannan yana nuna tarbiyya da kuma tsari na musulunci, hatta abin da ya zo a zamanance haka zamanantar da shi wanda da babu ita ko. To amma malamai masu ilimi suka zauna suka istinbadin hukuncin, suka ce ai waya ita ma kamar mai sallama kake ga mutum, kana so ka yi magana da shi, kana neman lokacinsa da izininsa. Idan bai ɗauka ba, ba shi da lokaci, wani zai ga kiran ba zai iya ɗauka a lokacin ba, yana wani abu, sai kai masa uzuri. Amma mutane ba sa uzuri, sai ka ga wani ya ki kira ka, ya ki kira ka, in ya kira sai ya ce ai kai baka ɗauka waya da sauransu. Kuma za ka zo ga miss call ɗin da yawa, ba za ka iya bibiya ba, sai ma uzuri, dole ai uzuri. Wasu lokutan abubuwan da yawa ba za ka iya bibiya ka kira kowa ba. In ka ga miss call, to ka ɗauka a ranka akwai uzuri. Duk wanda ka kira shi bai ɗauka ba, zai ki ɗauka saboda haka haka kawai ba. Idza sta'azana ahadukum salasan falam yu'zan lahu falyansarif. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ya ma'ashara man amana bi lisanihi wa lam yudkhil al-iman qalbahu, ma'ana wa lam yadkhul al-imanu qalbahu, la taktabu al-muslimin. Mazala yake cewa ya ku taron wanda ya yi imani da harshensa amma kuma imanin bai shiga zuciyarsa, kada ku yi gibar musulmai, cin naman musulmai. Wala tattabi'u auratihim, kada ku dinga bibiyar al'aurarsu, shine sharrukansu da kurakuransu. Fa inna man yattabi'u auratihim yattabi'u Allahu auratahu, domin duk wanda yake bin al'auran mutane da kurakuransu da gazawarsu, to shi ma Allah zai mi tozarta shi. Ma'ana abin da ake nufi, in kana bibiyar al'auran mutane da sharrin mutane, to kai ma fa ba za a barka ba. Yanda ka matsa nan ba akan wasu, to kai ma Allah zai sa ka kunyata dalilin wannan. Wa man yattabi awratahu, wa man yattabi Allahu awratahu yufdihuhu fi baitihi, dukkan wanda Allah ya bibiya al'aurarsa, to zai kunyata shi a cikin gidansa.
Ba ma sai ka fita wani waje ba. Yanda kake bin sharrin mutane da gazawarsu kullum, wane sharrin wane kake nema, wane sharrin wane kake nema. Saboda kai tun a gidanka ma Allah zai sa ka kunyata ma ka wulaƙanta dalilin wancan. Saboda haka wannan shi ma yana daga cikin abin da yake nuna maka munin tajassusi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa man istama'a ila hadisi qaumin wa hum lahu karihuna subba fi uznaihi al'anuka yawmal qiyama. Wanda ya saurari zancen wasu mutane wanda ba sa so ya saurara, wataƙila laɓewa yana sauraron mutane, ya laɓe musu suna hira ba tare da suna so ya ji ba, ko kuma a'a, kamar yadda a zamanance yanzu ake, in za ka yi waya da mutum sai ka danna masa rikodin, wannan haramun. Sai ka nemi izinin mutum, zan yi rikodin magana da za mu yi da kai. In ka yi wannan ka ci amanarsa. Saboda haka bai halatta ba. Wannan hadisi yana ɗaukar wannan, wanda ya saurari zancen wasu mutane, tattauna wasu mutane wanda ba sa so ya ji, subba fi uznaihi al'anuka yawmal qiyama, za a zuba a cikin kunnuwansa, za a zuba dalma ta wuta a ranar kiyama a cikin kunnuwansa, a yi masa azaba. Dalilin wannan me bibiyar me hirar da mutane suke da tattauna da suke, ka laɓe ka dinga ji, ko kuma a'a ka dinga bibiya, ko ka danna mutum rikodin kuna waya da shi dan ka tura wasu, wannan bai halatta. In za ka yi rikodin ɗin mutum, ka gaya masa cewa zan ɗauki muryarka, ka yadda ko baka yadda ba. Amma idan kuna waya da tsakanin kai da wani a matsayin sirri yake, sirri ne tsakanin kai da shi. Idan kai ka ɗauki muryarsa ko kai rikodin ɗin muryarsa, ka ci amana ke, domin ba da saninsa ka ɗauka ba. Shi ma yana da kyau a gane wannan kuskuren da mutane suke. Wal anuk ar-rasasu al-muzaf. Wa qala sallallahu alaihi wasallam min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga cikin kyan musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba, ya bar abin da ba ruwansa. Da abin da bai shafe ka ba, mutum yana rayuwarsa, bai kamata ka dinga shiga cikin rayuwar mutum ba kana ta bibiyar abin da yake kuskurensa da sharrinsa. Idan kana wannan, kai ma ba za ka sha ba. Amma kana rufa wa 'yan uwanka asiri akan kuskurensu ma da kaga suna yi, ka rufa mutum asiri, ka rufe abin, musamman laifin da ya zamto shi kaɗai yake bai shafi kowa ba, ka kirawo shi kai masa nasiha an kana da dama, sannan ka gaya kowa, to kai ma Allah zai rufa ma asiri a ranar kiyama. Wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Wanda ya suturta musulmi a duniya, Allah zai suturta shi a duniya da lahira. Shine ranar da aka ce bawa Allah zai sa hijabi tsakanin shi da shi, ma'ana Allah zai kirawo bawansa shi da bawa. Allah zai ce ya kai bawa na wani ko wanci, ka aikata kaza a duniya, ka aikata kaza a duniya na sako, ka tuna ko baka tuna ba? Bawa ya ce ƙwarai ko Allah, na aikata, na aikata, na aikata. Ai ta lissafowa, ai ta lissafowa, bawa sai ya tsorata, ya yanke ƙauna fa ya halaka. To sai Allah ya ce masa a wannan lokaci, ka zamto mai rufin asiri a duniya, kana rufa wa ƴan uwanka asiri a duniya, saboda haka kai ma a yau za a rufa ma asiri, ba wanda zai ji wannan magana tsakanin ni da kai, an yafe ma. Saboda haka wannan yake nuna mai rufa wa juna asiri, kada a dinga bibiyar sharrin mutane. Idan ya zamto mafhumul mukhalafa na wannan hadisin, in kana Allah ya rufa ma asiri, to idan kuma ya zamto bibiyar sharrin mutane kake, za a tona ma asiri a gaban duniya gaba ɗaya ranar kiyama. Ba sirri wanda duniya ce za ta tarfa tun mutanen, ma'ana tun daga mutanen farko da na ƙarshe duniya ta taru. To da haka akwai kuskure mutanen da suke cewa da jin kunyar lahira ko wanda ta duniya, ko kuma da jin kunyar duniya wanda ta lahira, haka suke cewa. Wannan ba ƙarar rashin sanin lahira ɗin ne mutum yake faɗar wannan. Duniya gaba ɗaya kowa an haɗa shi, mutanen farko da na ƙarshe, ai gwanda ka ji duniya, ka ji kunya a duniyar, a lahira Allah ya rufa mu asiri. Saboda haka mutane na da kyau a kiyaye tajassusi, bibiyar sharrin mutane bai halatta ba. Zamani ya zo da mai kullun neman sharrin mutane ake, musamman kafafen sadar da zumunci da ake da su, wanda sun haifar ga mutane suna ƙoƙarin jin abin da yake, musamman wanda yake ko wa'azi ko yake karatu, za a yi ta bibiya, a yi ta yanko abin da yake kuskurensa da maganarsa da ya kuskure, sai a zo a kafa a ɗauka a yi masa raddi, a ce wane ya yi kuskure kaza, wane ya yi kuskure kaza, wane ya yi kaza. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau, wanda a da mutanen ƙwarai ba su san wannan ba.
Ba a yin wannan, ba a samu wannan ba sai da zamani ya zo ya gurɓace. A yanzu ake samun wannan mai kowa ba shi da mutunci a wajen mutane. Saboda haka mutane masu mutunci mutunta su ake yi, musamman wanda suka sifanci da addini kuma suke karantar da addini, alkhairin su ya yawaita, ma'ana ya rinjayi sharrin su. Ko da malami ya kuskure, sai a hangi a lissafa a ga kuskure, ma'ana alkhairin da ya tsawon shekaru, shekara 10 ko 20 ko 30 yana karantar da mutane hadisi ko Qur'ani ko sira ko waye, sai a duba wannan a shafe wancan kuskure, a yi masa uzuri. In yi magana ta kuskure ka a ɗauka, sai a ban masa. Dama kuwa akan iya ɗaukar zancen mutum, kowaye a duniya zai iya faɗan magana a ɗauka a jefan masa da wata, in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shine kamar yadda Imam Malik ya faɗa, ya ce duk wani a duniya, duk wani mutum a duniya akwai zancensa da za a iya ɗauka, a kowane za a iya mayan masa. In gaskiya ce ya faɗa za a karɓa, ya dace da Qur'ani da sunna ko maganar manzo Allah, sai a karɓa a aiki da ita. In ya zo da san ransa ko kuskure na ganganci ko kuskure a matsayinsa na ɗan adam bai ma san yayi ba, to sai a yi masa uzuri, ka a masa rashin kunya, ka a zage shi, ka a aibata shi, ka a cewa ne ya faɗi son zuciya, a yi ta aibata shi, a yi ta yaɗa abin wannan, a yi masa uzuri. Saboda haka sai a rufe wannan kuskuren nasa, ka a yi aiki da kuskuren, a ban masa kayansa wannan kuskuren, a ɗauki abin da yake daidai. Wannan shine adalci wanda an hana yin tajassusi ɗin, bibiyar sharri da abin da yake kuskure. Lokaci ya riga ya kure ƙwarai da gaske, za mu dakata a nan sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora karatu insha Allah a cikin wannan littafi mai albarka. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda na yi kuskure Allah ka yafe min ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗin su, Allah ka yaye musu, ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da talauci da yunwa, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.